Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan matsaloli na sanyi, ma'ana infection, wanda yake damun yawanci maza da mata. To yau za mu yi magana ne akan matsaloli na sanyin mara na infection wanda yake damun mata, wanda ake ce mara gonorrhea, wanda ɗaya daga cikin alamomin shine mace yawanci tana fama da matsalolin ƙaiƙayin gaba, sannan kuma ta dawo matsalar ƙuraje, sannan kuma ta zo uwa uba da ke fama da matsalar fitar farin ruwa daga gabanta. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan alamomi na sanyi wanda idan ya ƙarfi a jikin mace, bayan ciwon mara da zai ke sa mata, sannan kuma zai zamana ta zo kuma tana fama da matsalolin rashin sha'awa. In kuma mai aure ce, sai zamana ma ana samun miscarriage, ma'ana ya zamana kwata-kwata ya hana ta ɗaukar ciki, bare ma a ce kuma ta haihu. Kuma ko da ya zama na ta ɗauki cikin, to sai zama na cikin ta yana yawan zubewa. To yana ɗaya daga cikin alamomin wasu matsaloli wanda sanyi yake haddasa wa mace a tare da ita idan tana fama da shi, banda su ciwon baya da ciwon jiki, duk suna ɗaya daga cikin alamomin sanyi da mace take iya fuskanta idan tana fama da matsalar sanyi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allah, kamar yadda muke magana, yau za mu yi magana ne akan yadda za a magance matsalolin sanyi, ma'ana mata da suke fama da matsaloli na sanyi, fitar farin ruwa ne, rashin ni'ima, rashin sha'awa, bushewar gaba, ƙaiƙayi da dai ƙuraje da dai sauran duk irin wannan matsaloli da sanyi yake haddasawa. To insha Allah ga wata hanya wadda za ku iya gwada ta, in Allah ya taimake ku sai ku ga kun dace a wannan matsalolin sun kau kenan. A yanda za a yi shine, akwai wata ciyawa da ake ce mata lemon grass. Wata ciyawa ce mai kamshi da yawan mutane idan suna zuwa wajejen da ake yin shayi, ko kuma idan mutum yana siyan kayayyakin shayi, to zai ji akwai wata ciyawa da ake ce mata lemon grass. Ciyawa ce da take da kamshin lemo, kuma tana zuwa ne dogwaye, sirara haka suke zuwa dogwaye. Yawanci za ka ga ana lallinke su ma saboda yanayin tsayin su, sai dai a lallan kwasa su haka. So ita wannan ciyawar ita ake cewa lemon grass da Turanci. Ban san sunanta da Larabci ba da na faɗa muku, amma dai da Turanci ana ce mata lemon grass. Kuma ko searching mutum ya yi ya sa lemon grass, za a nuna mar wannan ciyawa ɗin. So ita wannan ciyawa ta lemon grass ita za a nema. Idan aka nema, wacce take fama da wannan matsala ɗin sai ta tafasa wannan lemon grass ɗin. Idan ta tafasa, ya tafasa kamar kofin shayi, sai ta ɗiba, sai ta zama sai ta zuba zuma, sai ta na sha sau biyu a rana, ma'ana ta sha da safe ta kuma sha da yamma. In kika sha da safe bayan kin tashi, da daddare ma kafin ki kwanta sai ki sha. Kin ga sau biyu a rana. Ya zama na wannan shayin zaki ke shan shi, zaki ke shan shi. Insha Allah in dai kika yi dace a wannan matsala din, zaki ga in dai kina shan wannan shayin, Allah zai taimake ki ya sa ki ya zama na kin samu sauƙi wannan matsala na farin ruwa din da ake fama da shi na matsalar sanyi. Sannan ita wannan ciyawa din kuma za a iya amfani da ita, sai zama da ki tafasa ta. Idan kika tafasa ruwanta, ba sai kin sa komai ba, ruwanta da kika tafasa sai ki samu, sai ya zama na kina kama ruwa da shi, ko kuma ya zama na kina sit bath da shi. Ma'ana in kika tafasa ruwan da ɗanɗumin shi, sai ki zauna a cikin ruwan ki yi kamar minti 10 zuwa minti 15. Insha Allah in dai kina fama da matsaloli irin su ƙaiƙayin gaba ɗin nan da ƙuraje, to da farin ruwan nan, duk wannan matsalolin da suke damun ki, to zai zama na kin samu sauƙi a wannan matsala. Kin ga zaki sarrafa shi ta hanya biyu ne. Na farko, zaki na tafasawa a matsayi a shayi, kina zuba zuma kina sha. Sannan kuma na biyu, zaki na tafasa shi da yawa ruwan, kina zama a ciki ko kina kama ruwa. Insha Allah in dai kina haka, to zaki ga kin samu sauƙi a waɗannan matsalolin ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.